Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara, wanda marubuciya Amina A. Ibrahim ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama Imara ta yi a gefenta tana dariya ta ce, "I mana Granny, har da Daddy fa muka taho. Na gudo na bar shi a waje." Ta ƙarashe maganar tana tafa hannu. Girgiza kai Gwaggo Asiya ta ce, "Ai kam dai ki daina gudu yarinya. Don kamar ki ba sa gudu a nan, idan ba haka ba samari su yi miki dariya." Samari kuma? Su wane samari? Sallamar da Mubarak ya yi ta katse musu maganar, ya shigo hannayensa riƙe da ledoji. Tashi Gwaggo Asiya ta yi ta sanya masa wata tabarma ya zauna. Tana murmushi ta ce, "Lale maraba da zuwa." Murmushi ya gaishe ta ta amsa cikin sakin fuska. Tashi Imara ta yi ta koma inda yake ta zauna tana kallon sa ta ce, "Daddy, ina jakata? Na kawo wa Granny chocolate." Murmushi ya ce, "Tana mota, ki bari idan zan tafi sai a ɗauko miki." Shiru dai bata sake cewa komai ba. Bayan ya sanar da Gwaggo Asiya dalilin zuwanta ya tashi saboda kar ya makara a wajen aiki. Ledojin hannunsa ya tura mata ya ce, "Babu yawa baba." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ɗan nan baka gajiya da hidima. Allah ya saka da alkhairi." Murmushi ya ce, "Babu komai baba, Allah dai ya saka da alkhairi. Na gode sosai." Har waje suka rako shi ya tafi sannan suka koma gidan. Imara na shiga ta buɗe trolley ɗinta. Ta fara firfito da kaya har sai da ta cire ledojin shopping ɗin da ya yi mata. Ta buɗe, tarkacen biskit da chocolate ne a ciki, ta kalli Gwaggo Asiya tana murmushi ta ce, "Granny, ki ɗauka, ke na kawo wa." Murmushi dai tana ci gaba da tankaɗenta ta ce, "Ina ni ina wannan kayan zaƙin Imara, sai dai ke ɗin." Langwaɓar da kai dai ta ce, "Don ma na kawo miki, shi kenan." Tun daga nesa ya hango su tsaye a bakin gidansa, a hankali ya yi fakin motar ya fito yana kallon su da mamaki. Ƙarasowa ogan yayi yana murmushi ya ce, "Alhaji Mubarak." Shiru Mubarak ya yi bai ce komai ba. Ogan ya ci gaba da faɗin, "Haka kawai sai muka daina ganin ka babu wani notice. What a surprise." Haɗe rai Mubarak yana kallon sa ya ce, "Ka ga, ni yanzu ba ni da wani business da ku. Na riga da na bar wannan harkar. Zan ci gaba da neman abincina ta hanyar halal. Duk wani abu more rayuwa zan yi na daidai ƙarfina ba tare da na faɗa halaka ba. Saboda haka don Allah ku bar ƙofar gidan nan." Sigarin hannunsa ya yara ƙasa ya sa ƙafa ya murje ta yana girgiza kansa ya ce, "Kenan daman ka shirya munafuntar mu? Akwai wani abu a zuciyarka? Ko kuma akwai wanda kake wa aiki?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ni babu wanda nake yi wa aiki, kawai na fita daga cikin irin wannan sabgar ta saɓon Allah ne. Har abada ba zan sake cutar da wani rai ba. Ina roƙon Ubangiji laifukan da na aikata a baya ya yafe min." Tuntsirewa ya yi da dariya, ya juya yana kallon sauran, su ma suka sheƙe da dariyar rainin hankali. Haɗe rai ya yi, lokaci ɗaya ya ɗaga musu hannu, kowa ya tsit. Kallon Mubarak ya ce, "Ka ci sa'a, oga da kansa ya ce yana son ganin ka, amma da ni da kaina zan yi maganin ka. Saboda haka shige mu je, babu inda zan je ni. Na fita daga wannan harkar kuma har abada ba zan koma ba. Wannan shi ne abin da na yanke wa rayuwata, kuma babu wanda ya isa ya saka ni na sauya." Numfasawa ogan ya ce, "Ka yi nutsu, umarnin oga ne kuma dole ka bi. Ko ka tafi ko kuma mu kai ka da kanmu." Baki buɗe Mubarak ke kallon sa. Ganin irin kallon da yake masa ya sa ya yi yaren alamar su zo da hannu. Tahowa suka yi duka ya ce, "Ku saka shi a mota." Kafin ƙiftawar ido suka cacime shi suka zura cikin mota suka bar unguwar. Girgiza kai Gwaggo Asiya ta ce, "A'a Imara, ba ki san kogin nan ba, ni ba na son ma ki je wallahi, ki bari na sami yaro a aika ya ɗebo mun." Turo baki gaba ta yi, ta ɗauki tulun ta ce, "Ni wallahi ni zan je. Na fa sani Granny, kawai ki bari na ɗebo miki. Yanzun zan dawo." Murmushi tai ta ce, "Uwar kafiya, je ki, Allah ya tsare." Da gudu ta fita daga gidan tana dariya, girgiza kai Gwaggo Asiya ta ci gaba da kunna wutar da take. Tana tafe tana ‘yan waƙoƙin tare ta kai kogin, murmushi ta har sai da beauty point ɗinta suka loma. Ta ƙarasa gabansa ta tsuguna tana kallon ruwan wanda yake gwanin ban sha'awa. Sunkuyawa ta yi ta ɗebi ruwan, za ta miƙe ta hangi wani mutum fuskarsa a rufe daga can wani gefe na kogin. Murmushi ta yi a fili ta ce, "La, shi ma ya zo ɗiban ruwa." Daga haka ta ƙarasa inda yake, sunkuyawa ta yi daidai gefen fuskarsa wacce take a rufe ta ce, "Hello." Shiru ta yi.
Shiru ta ji ya yi mata, hakan ya sa ta ce, ko Hausa kake ji? Kuma na gan ka fari irina, ya sunanka? Kai ma granny ɗinka za ka ɗibo ruwa? I. Shirun da ta ji ya yi har sannan ya sa ta ɗan taɓe fuska ta ce, to kai ba ka ji ne? Ko ba ka magana irin Peter na school ɗinmu? Ni sunana Imara, kai fa? Sai a sannan ya juya ya kalle ta, fuskarsa a lulluɓe take ba ka ganin komai sakamakon glasses ɗin da ya sanya a kan idanunsa. Kuma lulluɓin ya rufe har goshinsa. Hannunsa kuma sanye suke da safar hannu. Murmushi Imara ta ce, kai ya sunanka? Ka zama abokina mana. Bai ce mata komai ba sai tashi da ya daga zaunen da yake ya zuba hannunsa a aljihu ya shiga kallon kogin. Haɗe rai ta tashi tsaye ita ma. Gaba ɗayanta ba ta kai ƙugunsa ba, ta ɗaga idanu ta kalle shi sai kuma ta harare shi. Tana murguɗa baki ta ce, wai dan ya fi ni tsayi. To ni wallahi kar ka gan ka babba. Duka nake wa mutane kuma na ma daina kula ka, dodo kawai. Tana faɗin haka ya juyo ya kalle ta, da gudu ta bar wajen. Ta koma inda ya ajiye tulun ruwan da ta ɗauka ta bar wajen tana tafe tana sheƙar da ruwan har ta ƙarasa gida. Ajiyewa ta tana riƙe ƙugunta ta ce, wash, na gaji Granny. Girgiza kai Gwaggo ta ce, to ba dole ba, ji yanda kika jiƙa jikinki. Murmushi tai tana kallon jikin nata ta ce, to ai dodo na gani shine na gudo kar ya kama ni. Dodo kuma Imara, ban san shirme fa. Ƙarasowa ta kan tabarmar ta ce, wallahi Granny dodo ne baya magana fa. Gashi fuskarsa a rufe. Ta tuntsire da dariya tana tafa hannu. Girgiza kai Gwaggo tai tana murmushi ta ce, shikenan tashi ki cire waɗannan kayan ki sauya wasu. A kuma zuwa ɗiban ruwa ai. Tashi tai ta shige ɗakin tana dariya. Dutse. 12:43 PM. Zaune yake kan kujera yana karkaɗa ƙafa yayin da su kuma suke zaune a ƙasa. Idanunsa kan Mubarak wanda ke kallon wani waje daban, fuskarsa a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, kuma shi kenan Mubarak sai ka ɗauke ƙafarka ba ka sanarwa da kowa? Ka daina kula kowa tsawon waɗannan shekarun? Kallon sa yayi ya ce, na yi haka ne saboda kada ma a dakatar da ni, saboda tsakanina da Allah na shiryu kuma. Kuma ina yi muku fatan shiriya nan gaba. Tashi ogan nasu ya shiga zagaye ɗakin kafin ya juyo ya kalle shi ya ce, yanzu kenan ka bar cikinmu kake nufi? Kuma ba za ka dawo ba? Jinjina masa kai yayi ya ce, i, ka nemi wani. Murmushi ya kalli shugabansu ya ce, Papa, ku maida shi gida sannan ka ba shi kuɗi naira miliyan 2 ya samu ya ja jari, ya yi wata sana'ar. Tashi Mubarak ya ce, a'a zan koma da kaina, sannan na gode amma ba na buƙatar kuɗinka. Allah ya rufa min asiri, na gode da kyautatawa. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga falon. Da idanu kawai ya bi shi sai kuma ya yi murmushi ya koma ya zauna. Yana kallon Fafa kafin ya yi magana ya ce, yallaɓai ya za ka bar shi ya tafi? Idan kuma ya tona mana asiri fa? Ni fa na fi tunanin wani yake wa aiki wallahi. Lemon da ke ajiye a kan tebul ya tsiyaya ya sha sannan ya kalle shi ya ce, to kai da menene tunaninka? Na hana shi tafiya? Ai ba zai yiwu ba, ku bar shi ya je gida. Duk wanda ya fara aiki da ni to dole ya ƙarashe rayuwarsa a tare da ni. Ba a juya min baya. Ku bar shi ya huta na yau. Zuwa gobe ina son na ji labarin mutuwarsa a gidajen rediyo da kafar sada zumunta. Sunkuyar da kai suka yi duka suka haɗa baki wajen faɗin an gama. Kallon ta Granny ta ganin yadda ta haɗe kai da gwiwa ta ce, lafiya Imara? Turo baki ta tana kallon gefe guda ta ce, ba Daddy nake son gani ba. A shagwaɓe ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Girgiza kai Granny ta ce, au. Daga zuwan naki yau shine za ki ce Daddy kike son gani, to ƙaniyarki. Kuma babu wanda za ki wahalar sai kin yi sati a garin nan. Tsam Imara ta tashi daga inda take ta dawo kusa da Granny ta fasa ƙara ta kwanta a wajen tana birgima. Riƙe baki Granny dai ta ce, na shiga uku ni Asiya, me kuma na yi miki? Ni wallahi Daddy nake son na gani, ki kira shi a waya ya zo. Ni sai ya zo wallahi. Kuka take sosai tamkar wata jaririya, gaba ɗaya ta ɓata kayan jikinta da ƙasa. Tashi Granny ta shige ɗakinta ta ɗauko wayarta ta fara kiran lambar Mubarak sai da ta yi ringing sau biyu sannan ya ɗaga. Bakinsa ɗauke da sallama. Gaisawa suka yi sannan ta faɗa masa abin da yake faruwa. Murmushi ya ce ta bata wayar. Kallon ta ta ce, ki zo ga baban naki. Da sauri ta tashi tana goge hawayen da ta karɓi wayar. Daddy. Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Murmushi ya ce, na'am 'yar gidan Daddy, menene? Ni ka zo yanzu. Waro idanunsa ya yi kamar tana gabansa ya ce, yanzu kuma Imara me ya faru? Kuka ta saka ta ce, ni kawai ka zo yanzu. Kin fasa kwana a gurin Granny ɗin?
Girgiza kanta ta ce, "Ni dai ka zo yanzu Daddy, ni ka zo, abu zan faɗa maka." Murmushi ya ce, "To ki faɗa min a wayar mana." Maƙale kafaɗa ta ce, "Ni dai a'a, sai ka zo." Girgiza kansa ya ce, "To Imara, ki bari sai da safe mana." Fashewa ta yi da sabon kuka ta ce, "Ni yanzu nake son ka zo Daddy. Yanzu fa." Numfasawa ya ce, "Shi kenan, gani nan." Murmushi ta har sai da beauty point ɗinta ya loma ta ce, "Safe trip, Daddy." Murmushi shi ma ya sannan ya kashe wayar. Kallon ta Granny ta gani yadda fuskar ta yi jajir, ta harare ta da wasa ta ce, "Kuma ba za ki kwanar min a gida ba yau, sai dai ku tafi tare." Turo baki dai tana maƙale kafaɗa. Shigowa ɗakin dai tana kallon sa da mamaki ganin yana ƙoƙarin saka hula. Tsayawa ta a jikin bango har sai da ya gama tsaf sannan ta kalle shi fuska a haɗe ta ce, "Ina kuma za ka je da daddaren nan?" Girgiza kansa ya ce, "Wallahi wai Imara ce ke kira na sai kuka take na zo, shine zan je, amma ba daɗewa zan yi ba." Imara na kiran ka sai kuka take kuma ba daɗewa za ka yi ba, ban gane ba. Imaran jaririya ce ko kuwa tana da wata lalura ne? Ni ba ban gane wannan rikitaccen al'amarin ba wallahi. Tana kuka a kan me? Yana ƙoƙarin ɓalle bottle ɗin sai ya ce, "Dan tana son gani na shine aibu? Ko kuwa dan ta yi kuka? Ko kin manta yarinya ƙarama ce ne? Har ƙwaya nawa Imaran take? Kwata-kwata fa shekarunta 9 ne. And so what? Ina ruwana da shekarunta, me ya shafe ni? Na gaji da irin waɗannan abubuwan da kake min Mubarak, na gaji wallahi. Wulaƙancinka ya fara yawa a gare ni. Kuma wallahi babu inda za ka fita, ni za ka raina wa hankali? Kai ka isa ma?" Tunda ta fara maganar yake kallonta bai ce komai ba. Yana ganin ta yi shiru ya ratsa ta gefenta zai fita, jawo shi ta tana huci ta ce, "Mahaukaciya ka mayar da ni kenan? Wallahi babu inda za ka je, ka ji na faɗa maka." Tsaki yayi yana kallon waje ya ce, "Tun kafin raina ya ɓaci Suhaila ki sake ni, ba na son na zo na yi abin da zai ɓata mana rai duka. Saboda haka ki matsa min na tafi. Ka yi duk abin da kake ganin za ka yi, amma wallahi babu inda za ka fita. Baka i." Maganar ta tsaya dalilin wasu maruka da ya yi mata, dafe kuncin da ta yi. Nan take hawaye suka fara ambaliya, ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, Ni ka mara Mubarak, ka mare ni. Nan gaba idan kika sake min irin wannan ba marin ki kaɗai zan yi ba, sai na karya ki. Ni ba sa'an wasan ki ba ne, baki isa ki dinga yi min irin cin kashin da kika so ba." Ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Da idanu kawai Suhaila ta bi shi sai kuma ta sulale a wajen ta rushe da wani irin kuka kamar ranta zai fita. Har ya isa ƙauyen ransa a ɓace yake, yana zuwa ya tarar da ita zaune gefen Granny ta yi shiru. Tana ganinsa ta tashi da gudu ta rungume shi tana dariya. Murmushi yana shafa kanta ya ce, "Sarkin rigima." Turo baki dai bata ce komai ba, ta riƙe hannunsa suka ƙarasa inda aka shimfiɗa tabarma. Zama ya kalle ta ya ce, "To gani na zo." Murmushi dai ta ce, "Yauwa Daddy na, shi yasa nake son ka wallahi, har na ji daɗi da na ganka." Girgiza kai Granny ta ce, "Kuma ka tafi da ‘yarka, ni ba zan iya wannan abin nata ba." Juyowa ta ta kalli Granny sai kuma ta maƙale kafaɗa ta ce, "Ni wallahi a nan zan kwana." Dariya ya ce, "Ai daman ba tafiya zan yi da ke ba, ummanki ma ta tafi garin su ɗazu. Ta ce ba za ta iya zaman gidan ba." Murmushi ta ce, "Yauwa Daddy." Nisawa ya sai kuma ya ce, "Me za ki faɗa min?" Dare na yi. Murmushi ta ce, "Daman ce maka zan yi, ina son ka. I love you, Daddy na." Waro idanu ya kama kunnenta ya ce, "Akan wannan kika taso ne Imara?" Yana masa kai tai tana dariya, murmushi ya gani yadda take farin ciki. Ya ce, "Allah ya dawwamar miki da farin cikin nan har ƙarshen rayuwarki baby." Amin cewar Granny ita ma tana murmushi. Har mota ta rako shi tana murmushi ta ce, "Daddy, gobe ma ka zo ka ji don Allah." Murmushi ya ce, "Gobe ina da abubuwa da yawa amma insha Allahu jibi zan zo ki gani." Langwabar da kai dai ta ce, "Tom shikenan, sai ka zo Daddy, bye bye." Shi ma ya ɗaga mata hannu sannan ya shiga motarsa, sai da ta daina hango motar sannan ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ta koma cikin gidan. Washe gari cikin sanda ta fito daga ɗakin gudun kada Granny ta ji ta ɗauki tulun ɗiban ruwa. Ta yi waje da gudu, tana tafe tana ‘yan waƙe-waƙenta na ‘yan makaranta. Har ta ƙaraso kogin. Jimshe idanu Imara ta yi haka kawai ta ji tana ƙaunar zuwa wajen ruwan. Tsugunne take bakin kogin tana ƙoƙarin ɗiban ruwa, tana jin sanda ya zo tsaya a bayanta. Hakan ya sa ta miƙe tana kallon fuskarsa da take a rufe ta ce, "Yau ma ka sake zuwa ko? Wai ya sunanka?" Da idanu kawai ta ga yana binta, hakan ya sa ta turo baki gaba tana hararsa ta ce, "Wannan kaman kurma baya magana. Kai, kana ji na? Yaya ne sunanka?"
Shiru nan ma ta ji ya yi mata, ta kalla mishi harara ta ɗora tulunta a kai ta shige ta gefensa. Sai da ta yi nisa sannan ta tsaya ita kaɗai take cewa, to ko dai na masa Turanci, ina ga baya jin Hausa. Da wannan tunanin ta koma inda yake tsaye har sannan tana kallonsa ta ce, kai, what is your name? Kana jin Turanci? Ni sunana Imara, gurin granny na na zo wannan ƙauyen. Kai ya sunanka, ko kai Bature ne? Ni ma mama ta ce ina da kyau. Kai ka ga kyan? Ganin har sannan bai ce mata komai ba kuma bai buɗe fuskarsa ba ya sanya ta haɗe rai. Tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ta sanya hannunta a baki cike da shagwaɓa take cewa, sai kai ta tsaiwa, nonsense kawai, ni babu ruwana ma da kai, aljani kawai. Shiru ya yi mata kamar ran nan haka kuma ba ƙaramin ɓata mata rai ba don a rayuwarta ta tsani ta yi wa mutum magana ya yi mata shiru. Tulun da ta ɗauka ta harare shi sannan ta bar wajen tana tafe tana mita. A ƙofar gida ta ga mota, hakan ya sa ta shige gidan da sauri tana murnar ganin yau ma dadinta ya zo. Turus ta yi ganin ba shi ba ne amma da ta hango ummarta sai ta tafi da gudu ta faɗa jikinta tana dariya. Murmushi umman ta yi duk da yadda jikinta yake a sanyaye ta ce cikin sanyin murya, ɗiban ruwa kika tafi? Gyaɗa mata kai tai tana murmushi. Shafa kanta Umma tai ta ce tashi ki ɗauko hijabi ki zo mu tafi. Tafiya kuma Umma, me yasa? Ni fa ba yau zan koma ba. Kallon ta Granny tai ta ce ai zuwa za mu yi mu dawo. Kasancewar Imara na da saurin fahimtar abu ya sa ta ce, to me ake yi da za mu je? Murmushi Umma tai ta ce wani abun mamaki ne fa. Ke dai idan mun je za ki gani. Juya kanta ta yi kawai sannan ta tashi ta ɗauko ɗan baby hijab ɗinta ta ɗaura kan rigar jikinta. Tashi Umma suka yi ta kama hannunta suka fito daga gidan, shiga motar suka yi. Ganin abokin dadinta ya sa ta yi murmushi ta gaishe shi, amsawa ya yi cikin sakin fuska. Sannan suka bar unguwar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.